Bismillahir Rahmanir Rahim. Da mamaki Ummi ke kallon Najiba, wacce ita ce baƙuwarta, ba komai ba ta mamaki ba kuwa, sai ta yanda aka yi Najibar ta samu information akan mutumin. Ummu ta ce, idon Naira ta ce ki amince, ke meye ki amince mana. Ami ta ce, kin ga dai kar ki yi wa ‘'yata, ai gaskiya ta faɗa. To tsakani da Allah me ya aibu dan kaso kuɗi? Ke ai albarka, kuɗi abin so ne ehe. Ita dai message ta tura masa kamar haka: Ni dai ba zan iya auren mai yaren English a bakinsa ba. Kai baka da RR a harshenka. Kuma ma ni ba na son mai kyau gaskiya. A lokacin da ya karanta sai ya saki murmushi, yana kallon Yarima da ke yi masa mitar shi bai ga amfanin hana masa ganin mata da aka yi ba, wai sai an ɗaura aure bayan matarsa ce. Ya ɗora yatsunsa ya rubuta message kamar haka: Ma ji magani, amma sai yaren RR ɗin nan sai ya zama uban 'ya'yanki da izinin Allah, domin babu inda zan je, sarkin Damagaram uba ne ga kowa, ya kuma bani ɗaki. Haka suka yi ta raha tsakaninsu har zuwa shiga kwanci, kafin kowace ta laɓe da waya tana ɗan taɓa fira da mijinta, ciki kuwa har da Najiba, wacce a irgenta bai fi kwana 8 za su koma ɓangaren su ba, wato za ta fara ɗaukar duty. Hotunan ɗinkunan su da aka kawo ne take ta bi ɗaya bayan ɗaya tana kallo. Bakinta ta turo ta danna voice tana shagwaɓe muryarta ta ce, ni duk kayan nan ma na rasa wanda kyansa ba shi da yawa. Ni gaskiya haka kawai ka saka masu kyau ka fita ɗaurin aure har ka samu mana wata. Murmushi ya daga kwancen da yake, yana mai jin daɗin irin yanda lokaci zuwa lokaci take nuna kishinsa a fili, wanda hakan ke saka shi jinsa wani gingiringin. Kafin ya danna ya shiga ba ta amsa daidai maganarta. Asba alkhairi fari mijin Najiba. A ranar da ke gobe ɗaurin aure sun wuni ne suna tsaye kan harkar tsare-tsaren tarbar baƙi da irin abincin da za a girka, wanda baki ɗaya girkin Larabawa ne za a yi a wannan taron aure na 'ya'yan Mutallab. Sai da magariba ta yi suka kulle a babban filin da ke zagayen wajen Ammi. Yasu yasu suka shiga gabatar da Sisters Days, wanda ya ɗauki Larabawan da suka zo da tsima su Ummu da su Ammi da Ummu ɗin, sai 'yan matan da su Najiba. Kwalliya ce suka ɗauka irin ta Larabawa, sun shirya shiri mai tsarin gaske. Ga turaruwan wuta sun jajjona waje-waje, sun zuba uban turaren da ya ringa game masarautar ba iya nan ba. A wajen kuwa har da Ɗayyabu wanda yake tare da ƙannen nasa tun da yamma. Sallah kawai ke tashinsa. Raguna har uku aka gasa masu, irin gashin nan mai fita ɗaya-ɗaya. Aka gabatar masu da komai da komai, suna shan kiɗan Larabawa, suna cin gasasshen ragon nan, suna korawa da jus. Aikon rawa suke sha abinsu, iyayen na shan dariya. Daga inda yake ringishe da kwamfuta a kunne a gabansa, ga tablet ɗinsa yana bin yadda suke gabatar da bikin nasu, ya fi ƙurawa Najiba ido. Wacce ƙugun take ɗaure da wani irin abun nan na Larabawa, wanda suna rawa yana ba da sautin cas cas cas. Hannayenta riƙe da wata 'yar igiya fara. Gabanta ko wani kwanon silba ne ƙarami, sai ƙafarta da ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ita kuwa ɗauke da sarƙar ƙafa mai walwali. Kasancewar wajen da wadataccen haske, sai ya zamanto komai yana gani. Hirar da take yi hankalinta kwance, sannan ba a baya bace a jikinta. Siket ne buɗaɗɗe da wata baƙar riga wacce ta bi lafaffen cikinta, wanda ko shi da ba dan ya san shi ne ya yi mata cikin da ta raina a gabansa ba har ta haife shi ba, da shi ne zai fara ƙaryata cewar ta taɓa haihuwa a wannan shafaffen cikin nata. Sannan ko a zaunen da take ma, duwawunta da cinyoyinta sun ƙara wani irin bajewa wanda ke nuni da ƙibar haihuwar a can ta tare mata. Sai mamanta da suke cike bam, ga ruwan nono na shayarwa ga asalin halittarsu. Ajiyar zuciya ya dinga saukewa yana jin wayarsa na ta tsuwa. Kiran nan ya kai na tara a kaɗan. Tunda magariba ake kiransa, amma wannan da ya zamanto a kusa-kusa sai kawai ya miƙa hannunsa ya ɗauko yana mai duba sunan da ke sama. Ɗan ƙara ƙurawa sunan ido yayi da ɗan mamaki dan ganin gimbiyar garin Agadez ce. Yana da lambar ta a wayarsa, amma kira bai taɓa shiga ya haɗa su kai tsaye ba. Ko da jaje ne ko gaisuwa takan bi ta kan ‘yarta ne. Rage sautin kiɗan ya ɗan gyara kishingiɗarsa da wayar a kunnensa da kuma tablet ɗin yana kallo. Ya amsa kiranta ta hanyar sallama cikin natsatsiyar muryarsa mai kamala. Mamaki ne ya dira masa jin tana gaishe sa, bai idasa mamakin ba ta ɗora da ƙara neman afuwarsa, sannan ta fara magana a sanyaye kamar haka. Yara sun zo Damagaram wajen auren, amma mai martaba ya hana masa sauka a fada, cewar su sauka a gidan ƙanwata da safe za su zo baki ɗayansu har da Zinariya. Dan Allah a ƙara nema mana afuwarsa ko zai sassauta mana fushinsa. Shahid ya ɗan ƙara buɗe idanuwansa akan 'yan matan Ami da suka fara tashi Suna yin rawa. Yana ɗan girgiza kai yana murmushi a hankali ya ba ta amsa da faɗin insha Allah. Gimbiya duk sai ta ƙara diriri cewa ta ma rasa ta inda za ta bi don faɗa masa abin da matar Yarima ke shirin yi, amma shi kaɗai ke iya tsawatarwa a masarautarsa, don haka faɗa masa ya zama wajibi. A sanye ta ɗora da faɗin sai yarinyar nan ta wajen Yarima, wato matar tasa, ita ne ta tafi ashe ita ma, kuma da niyyar rigima ta tafi, don haka ina neman alfarmar a katse hanzarinta. Shahid ya ƙara buɗe idanuwansa da kyau, rigima? Za ta je wajen auren? Mhm. Ƙarshe dai haka suka yi sallama, bata samu wata gamsasshiyar fuskar da za ta kawo masa ɗayan maganar da dole haka ta yi haƙuri da ƙudurin cewa idan da rabo za ta koma ɗakinta. Shi kuwa ido ya zuba wa Najiba da ta ɗauki ɗan kwanon nan ta ɗora shi saman kanta bayan ta cire ɗan kwalin. Ido ya ƙara zarowa yana kallonta a lokacin da ta miƙar da hannayenta ta shiga kaɗa ƙugunta. Su ko Larabawan nan me za su yi banda yi mata rawan ruwan turare da buɗa sama-sama. Da sauri ya lalubo wayarsa yana cije leɓensa na ƙasa yana mai furta, ya isa ka neman maganar a watse tun muna shaida juna. Ni ban ga laifin rawa ba walla, haka kawai a dai ringa jin tsoron Allah fa. A'a to. A ɗaura aure lafiya ƙalau, dubban jama'a sun shaida bisa wakilcin sarkin sarakuna mai Damagaram da sarkinsa, amininsa, babansa sarkin garin Agadas, da manyan-manyan sarakunan da suka halarta bisa gayyata da suka samu, domin kuwa shi ɗin mai zuwa taro ne, hakan ya sanya idan yana taro ake zuwar masa ta ko'ina ba iya Nijar kawai ba. An wuni cikin shagulgula, shagalin da ya ɗauki salo-salo kala daban-daban. Matansa duk sun hallara, kwalliya da shiga ne shiga ta ke wane yayar wane ce ko uwar wane ce. Zinariya ta halarta tare da yayyinta, ko ba komai auren ɗan uwansu ake yi, su ma sannan masarautar biyu sun zama 'yan uwa. Hakan ya sa suka shiga mutane duk da irin tarin mamakin da ake na ganin ta irin yadda ta rame sosai. Ta ƙara wani fari fat kamar wacce ba ta da jini a jika, tsabar saka damuwa a ranta. Sai dai ta ji daɗi da iyayen mijinta ba su nuna mata komai ba. Kai har ta da yarinyar da ta sako gaba da zagin cin mutuncin bata wani nuna mata wani abin ba, sai ma gaisuwar mutunci da suka yi a tsakaninsu. Bayan magariba duk an fitar da tarin jama'ar nan, sai na jiki ne sosai ke shigowa falon. Su kuwa sun yayyada zango ne, Zinariya na riƙe da Abdallah tana ɗan jijjiga shi cike da begen yaronta a ƙasan zuciyarta. Najiba na gefe guda lulluɓe da wani jibgegen hijab mai nauyin tsiya wanda fitowarta kenan daga wanka. Ta hau kan 'yar kujerar tsugunnan nan da jimƙin abubuwanta da ta harhaɗa. Ta dinga zubawa a hankali yana bin jikinta. Hankali kwance tana hangen Zinariya daga zaunen da take. Dan bakinta ma ta ɗan taɓe, ita fa ba za a hana mata jin kishin mijinta ba domin ya isa ne. Tana gamawa ta shige ciki don kwantawa. Ta gaji, gajiyar ta ma ta gaji. Sai dai maimakon ta samu baccin sai kiran da mijinta ya mata na bidiyo call ya saka ta ƙura masa ido tana kallon sa ta saman sikirin ɗin. Bakinsa da yake ɗan damtsewa ne ta buɗe ta baiwa a hankali kafin ta saki murmushin jin abin da ya ce ɗin cewar ta zo gare shi. A hankali ta ce na ƙi. Ido ya zaro yana kallon ta ya ɗan nuno ƙaramar yatsar sai ce Biba, satin ki nawa rabon ki da ni? Ke tunda cikin ke tsufa ma kika tsane ni. A yanzu da kika haihu ma har kika fara sallah shikenan ba za ki so gare ni ba, ni ne fa. Murmushi ta ƙara yi a sanyaye ta ce kwana nawa ya rage mu haɗu ne Shahid? Idanuwansa ya kausasa jin ta kama sunansa. Gida ya kashe kiran yana kumbura. Hakan ya saka ta tashi ta zauna da sauri. Ta shiga doka masa kiran tana kallon wayar amma shir ya ƙi ɗagawa. Ya ɗaga hasali ma kamar baya nan. Haka ya mata shiru bayan yana kallo. A hankali ta koma ta kwanta ta shiga yi masa message sassanya mai sanyaya zuciya. Ta ɗora da faɗin fushinka na iya hana min bacci kalbi. Na tuba abin ƙaunana. Murmushi yana mai bin kalaman da shauki a cikin zuciyarsa. A hankali ya sake kiranta. Tana ɗagawa ya ƙura mata ido na ɗan lokaci har sai da ta kashe masa ido ɗaya sannan ya yi murmushi. Shi kaɗai yake ayyana irin abin da zai mata, wato har sati take tunanin za ta ƙara, shi ko yana nan uwa wani sakare ko za ta gane ba ta da wayo ta dai gigin zuwa ɓangaren nasa. A washe gari tun ƙarfe 9 suka tashi da hayaniya, ba ta komai bace ba sai ta matar Yarima, wacce a yau ta shigo da sunan ita ɗin matar Yariman ce, har ma ta samu sadawa da ɓangaren Ammi. Kuka take cikin harshenta da baya fita da kyau, tana mai nuni da Umma Kulsum za ta shigar mata gida ne don ta raba ta da mijinta kamar yadda yayarta ta raba sarakuwarta da mijinta, haka ma ƙanwarta ta raba Zinariya da mijinta. Ba wani nan sulhu ba take nema, faɗa ne take wanda ya baiwa Najiba dariya.
Tsaye da take cikin shiga ta wani irin ɗanyen lace mai kalar orange da ratsin fari, ta ɗora farar alkyabbar ta har ƙasa, sai baza ƙamshi take, fuskar ta ɗauke da natsatsiyar kwalliya. Haka ma 'yan uwanta da duk sun riga da sun ɗauki kwalliya, sun shirya ɗan bikin da ake yi a cikin gidan, duk suna kallon ikon Allah. Sai haƙurin da ake bata na ta zauna a yi magana. Gefe Amina tsaye ita ma, sai Ummu da ta taɓe bakinta, ita ko ba alkyabba bace a jikinta, bubu ce ta babbar atamfa. Ta kashe ɗauri ita kanta fuskarta da make-up simple. Uwa uba amaryar, tsarin kwalliyarta ba a cewa komai, duk suna kallonta. Ƙarar buɗe ɓangaren shigowarsa ya saka ta saurin kai dubanta wajen. Haka kuma duk wani mahalukin da ke falon sai kake jin tsit yayi. ‘Yan matan har sun kai ƙasa ma don girmama mai girma. Ba wayanda ma basu rigaya sun zube ba, Ami ce da Ummu da Najiba da matar Yarima. Ita Najiba ta ƙi dukawar ne don ba ta so ya bayyana a cikin tsarin da ba don bata so ya bayyana a cikin tsarin da ba rawani. A yau tana jin kishin duk wata mace ta gane mata shi ba rawani, ciki kuwa har da matar Yarima. Ƙanshinsa ne ya fara rufe ƙofofin hancinsu kafin sandar girmansa ta fara shigowa, baƙa mai lanƙwasa da adon zeba. Sai farin hannunsa mai ɗauke da zoben azurfa da agogon azurfa, sannan jijiyoyin sun mimmiƙe raɗo-raɗo ana gani a jikin. A hankali yake ƙara bayyana, lokaci ɗaya ta ji wani irin abu na mata yawo a jiki da ƙwaƙwalwarta da zuciyarta. Bayyanuwarsa cikin shiga mai duhun haske ya saka ta sadda dubanta kafin ita ma ta zame ta kai ƙasa ta dukar da kanta, cike da jin shayinsa da kuma matsananciyar ƙaunarsa. A sarkinsa yake, saraki ne, manyanmu ne, masu mulkinmu ne, uba ga Abdallah ga Muhammad, baba a wajen Yaƙub, miji a wajen Najiba da Nadiya. Cike da ƙasaita ya ɗan jiyo da kansa ɓangaren mahaifiyarsa, wacce ta kai zaune ita ma cike da sadda kanta, domin ko ita ta kawo shi duniya, amma ko ita takan bambance lokutan da take iya kama kunnensa ta ja, da kuma lokutan da take sadda dubanta akan nasa, don kuwa ɗaukaka ce, daraja ce da Allah ya bashi. Kansa ya mayar wajen Ummu, ita ma kan nata a sadda yake a ƙasa. Matar Yarima na ida gane komai, ita ma ta zube a ƙas ɗin wajen da su Ummu suke duƙe. Ami kuwa akan kujera ne take, Ummu ma a ƙasan take kanta a ƙasa. Duban kowa yake ɗaya bayan ɗaya har idanuwansa suka sauka a kanta. Yana kallon nata kallo na ƙurilla, kallo na soyayya, kallo na bege. Sallamar ya Ɗayyabu da ya kwana a gidan amarya ne ya saka shi kai dubansa inda yake shigowa. Yana ƙarasa shigowa ya duƙa shi ma nan ƙasa da sauri yana mai kawo gaisuwarsa. Shiru bai amsa ba, hakan ya sanya ya ƙarasar da kansa ƙasa. A haka mutum uku suka shigo da sallama, wato Abi, Yarima da Aminan Yarima. Bayanuwar yanayin wajen ya saka su zubewa su ma suna mai gaishe da mai Damagaram mai wuƙar yanka gurnanin zaki. Da sauri ya cire dubansa daga kansu bayan ya gama ganin bakin Yariman har da shi a wajen da matarsa take. Ta ɗauki wannan kwalliyar da ta tsitsinke masa zuciya, tana baza ƙamshin nan da yake matuƙar kishi, sai kawai bakinsa ya ƙara yin nauyi, ya kasa amsa gaisuwar sirikin nasa da Yariman da abokinsa. A hankali ya koma cire dubansa ya ɗora shi kyam a saman kanta. A hankali ta ringa ɗane idanuwanta da ke son ɗagowa don dubansa, amma har matse hannunta ta yi duk don ta hana wa kanta kallonsa, sai dai ina, abin da ya zame mata jiki ya riga ya zame mata sabo. Ba ta tunanin akwai wani hargagin da zai hana mata ɗago da kan nan nata da take jin ya mata ɓallin ɓal. A hankali ta ida su ɗago da dubanta ta zuba idanuwanta cikin nasa, irin tsadaddan kallon nan da ya saba yi mata wanda a da take ɗauka da na tsana. Kallon nan mai yi mata nuni da tsantsar ƙaunarta da matsananciyar kishinta da madaukakin buƙatarta. Kallon nan mai tsuma zuciyarta ya saka ta lumshe idanuwa ko da bata shirya ba ne, ya kafe ta da shi ko ƙiftawa baya yi. A hankali ta ringa jin zuciya da gangar jikinta na miƙar da ita tsaye daga zaunen da ta yi. Tana gamin miƙewa ta ringa takawa da ƙafafuwanta da ke ɗauke da farar safa ƙalƙal da alkyabbarta har ta ƙarasa gabansa. Sakamakon ya dara ta a tsaye, sai ta ɗago dubanta tana kallon idanuwan nasa. Ganin a yau 'yan sarautar aka tashi da su, ga shari'a ta samu a irin wannan lokacin, sai ta saka hannayenta a hankali ta ɗan ja rawanin nasa ƙasa-ƙasa kaɗan, ya kasance leɓunansa a waje, sannan da girarta ta yi masa tambayar menene. Ajiyar zuciya ya sauke, a hankali ya ɗora hannunsa na dama daidai ƙahon zuciyarsa, sannan saman leɓɓansa ya furta, "Kishinki nake yi, son ki nake yi, and I need you a saman gadona." Murmushi ta sakar masa mai tsada kafin ta dube shi da kyau ita ma akan leɓenta ta ce, "Burina na dawwama a cikin jikinka. Zan je na yi jiranka har Allah ya kawo min kai." Hannunsa ta ja ta ɗora a wajen mararta, ta ɗan shafa ta ƙara tsira masa ido ta ce, Marata a shirye take da ɗaukar ajiyarka, ko da kuwa mace na iya ɗauka sau miliyan ne a rayuwa. Zan amshi ruwa daga mai ɗauke da ruwa. Zan baka har da karatun da kake koya min filla-filla kalbi. Har ga Allah sai kawai ya ji jikinsa ya fara ɓari-ɓari. Yana kallon ta kamar wani wawa har ta shige ta ƙofar da ya biyo. Jiya tsayuwa na neman gagararsa da duba ya rinƙa bin jama'ar da ke wajen, duk kawunansa a ƙasa. Wani yawo mai santsi ya haɗiye ya ja ya mayar da rawanin har wajen bakinsa. Muryarsa na cracking ya kai dubansa wajen Yarima. Ya ɗan lumshe idanuwansa ƙasan zuciyarsa kuwa faɗi yake, ina ko da na ce zan gabatar da shari'ar nan ba zai yiwu ba. Ta lalata komai, ta tatsar da komai, sannan ta tafi da komai. Sai kawai ya ɗan ƙara gyara tsayuwarsa ya ce, Yarima Abdul Jabbar, ka gabatar da shari'ar nan wa ahalin gidan Shahid Aliyu da Mutallab. Na baka wuƙa da nama. Yana gama faɗa ya juya da ɗan hanzari ya shige ta hanyar nan. Aiko ta ɗan ɗage alkyabbar da ke jikinta ta juya da niyyar kwasawa da gudu. Tana dariya, dama ta san ta ɗan tsaya ne don ta gashin zai zo ko sai ta yi jiran nasa. Shi ma dariyar ce ta kubce masa. Ya shiga warware rawanin kansa, ya ƙara hanzari don cin mata, domin kuwa shi Sultan Shahid ya jima da gane cewa idan yana ɗaka shi ɗin sunansa Shahid Kalbi ɗin Biba ne. Sarauta na hannun Najiba Mutallab. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya nuna min kammaluwar wannan labari nawa mai suna Mage. Mage ƙirƙirar labari ne don idan har ya shige da rayuwarka ko rayuwarki an ci sa'a ne. Don haka a gafarta wa 'yar matar Nijar. To, Ubangiji Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Ubangiji kuma Allah ka ba mu ladar abin da muka faɗa daidai, wanda kuma ba daidai ba Ubangiji Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya sa mu amfani da abin da ke daidai a cikinsa. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi, sai fatan Allah ya sada mu a cikin littafi na gaba insha Allah in dai muna da rayuwa.